Nan wata makaranta ce da ɗaliban ciki kan iya zama kowace irin dabba. Nan wannan ya zama wata dabba fa, nan ma wani dabba ya nan ga wata kuma ta zama tsuntsuwa. Haka suke zama dabbobi iri daban-daban. Wannan malamin su ma kan iya zama wata dabbar daban-daban. Haka wannan ma malamin su ne ya zama kare. To kowa na zama wani ɓera, wani waye, wani waye, kowa ga abin da yake zama a ciki. To wani sabon yaro ya zo makaranta shi ma gashi nan yaron nan fa ana kallon a ga me zai iya zama. Nan fa iya fara hannun sai fara zazzaƙewa kawai sai ya zama shi ma irin wannan damisar dai damisar daji. Nan fa ya fara yi wa to ya faɗa da wannan ɗayar ita ma ta zama gata nan ƙatuwa an ta kuma za ta cinye shi. Nan fa ya zo za su yi faɗa fa aka fara gwada faɗan nan fa gashi nan an yi tsalle an goce, nan ma fa an ƙara wucewa. Ashe malamin sa iya kashi cikin daji kullum yana gwada guje-guje a cikin daji. Gashi nan ya taho da gudu, yana gudu ana gudu yana farautar da shi da malamin sa suna yin wannan guje-guje a cikin daji. Bayan kwana 2 ashe wani lokaci ya shigo dajin sai wasu masu irin kama dabbobi suka zo. Ina zaune a saman wata bishiya kawai sai yana tsaye sai ga kyamarar sama. Kyamarar sama kawai suka gani aka sako masa karnuka akan zai su kamo shi. Ba a san mutum ba ne ba, sun sha dabba ce. Haka yana ta gudu ta gudu can fa yana tsaye kawai ya zama kawai ida mutum. Karnukan nan suka ringa haushi suka ringa mamakin ya aka yi wannan ya zama mutum.